Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Karana daga Fast TV Hausa. Cikin shirin Wakili na Gari wanda muka saba kawo muku a Fast TV. Yau shirin namu yana tare da bakon namu, shine Ali Kwamanda. A cikin tattaunawa da muke da mutane dangane da abin shafi a harkokin siyasa a Najeriya, musamman a nan jihar Kano. Yau siyasa ta rubutu a tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abubakar Yusuf, da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP kuma tsohon minista, tsohon wato gwamnan jihar Kano karo na biyu. A barka da haka.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Alkwamanda, gashi abubuwa sun taso wanda ba a zata ba. A matsayin ku na yan jam'iyyar NNPP, a wani ɓangaren kuke? Ka san za mu yaro biyu. Akwai yan a ci daɗi lafiya, akwai yan muna nan inda muke. To ya abin yake yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah Ubangiji, muna ƙara gode maka bisa ni'imomi da kai mana. Kuma mu a halin yanzu babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Har kullum abin da muke faɗa, amanan nan da muke faɗa ita ce. Wannan lokaci da Allah ya kamu shine lokaci na amana. Lokaci ne na saka halacci da halacci. Daman baka sanin ya ɗan adam yake sai ya shiga wata ni'ima. To mu har kullum har abada muna fatan Allah ya ban mu a tsarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wato kana gurin inda kuke da ce.
To ai Alhaji, inda annabi yake nan ne Madina. Kuma ala kulli halin har kullum ni bawa ne na yadda, ba bawa ba ne na siye. Dalili da yasa na gama ni bawa ne na yadda, ba bawa ne na siye ba. Tunda Allah ya sa aka zo aka fa wannan gwamnati Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf, babu wani abu wanda za mu ce mu 'yan gwagwarmaya mun amfana da shi.
Kamar duk taimakon da ake na tallafa tsofaffin kansiloli da sauran sa, matsayin ku na yan Kwankwasiya ku ce ba mu komai.
To ai daman in kaga an ce in kaga kwaɗo yana rawa, akwai mai masa kiɗa a ƙasa. Duk irin abubuwan da kaga yana ashe daman cikin su zai koma. Mu kuma alhamdulillah muna ƙara gode wa Allah. Duk inda kaga ɗan Kwankwasiya wanda yake cikakke, wanda ya san me yake, ba za ka tsince shi a can ba, saboda ya yarda da Allah. To ai ya yarda da Allah, kuma ya yarda Allah ne mai.
Da can ma sun yi ba da Allah sun masa.
A'a, ba da Allah suka dogara ba. Su suna ganin sun manta da Allah da ya jiya shi zai yi gobe, suke ganin wani Allah ne zai. Mu kuma mun dogara da Allah, tawakkalta ala Allah, kuma Allah shi yake mana, kuma Allah shi zai mana gobe. A nan nake yabawa sanata ɗaya tamkar da dubu, babanmu kenan, Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda Alhaji bi shi je ina?
Ba bi gwamnan ne.
Tun da ake sanata ba a taɓa yin sanata irin Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. In irin sanata ba, wa zai fito ya zo ya irin wannan? Kuma anan muke ƙara yaba wa jagoran na Kwankwasiya Wimu na ƙasa, Alhaji Samir Rufa'i Sani Hanga. Akwai jagorantar ta na jiha wanda yake jagorantar ta alƙali, da duka coordinatocinmu na local government da jihar Kano gaba ɗaya, duka muna jaddada mu baya mu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa.
Yanzu wannan abu da aka tattago yanzu shi ya koma ka za su haɗa ƙarfi da ƙarfi fa, ya za ku tunkari wannan gayya idan zaɓe ya zo?
To Alhaji, wanda ya manta da Allah ko kuma da muka dogara da Allah, Allah ne fa yake, ba wani Allah ba. Mu wajen Allah muke nema. Sanata har kullum abin da yake faɗa, amana guda ɗaya ce. Kuma kamar kalmar da na ga maka a baya, wannan lokaci shine na jaddada amana. Zaka bi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi da ɗan sanda, ba shi da soja, ba shi da INEC, ba shi da kotu, amma na da wahidul qahar Allah. Allah shine mai yin komai.
Ba sun yarda da Allah.
Abu ba sai da Allah ba a shi ba sai da Allah. To ai shi wanda duk wanda ake wannan dambarwa a kansa, iya haƙƙinmu da yake kansa, iya haƙƙinmu da ya sawaitar, Allah ba zai bar shi ba. Kuma inda ya tafi sun damu ba Allah suke cewa ba. Kullum kalmar ta cewa suna da ɗan sanda, suna da soja, mu kuma muna da Allah.
Amma ba Ya furta wani abu.
To Alhaji, mu jira me?
ya kamata ku jira.
Me ya rage? A wani abin da ya rage.
Ku ji ya furta ya ce zan koma kaza ko na yi kaza.
Alhaji,
Wasu ake ji daga bakin jami'an gwamnati aka sani kuka dai wani abu ne daban yake abin nan, wasu ma suna ganin kamar haɗin baki ne da ku da shi da Rabi'u Musa.
Allah ya kiyaye. To har gobe ina ƙara gaya wa al'umma, yanzu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi bai ja gwamna ba, gwamna ne zai ja jagora. A ina ake irin wannan? Ai yanzu kamar ni ne a ce ni yanzu a yadda nake a ce zan ja jagoran mu Sanata Rufa'i Sani Hanga, ai ka san labari ne Alhaji. Akwai abin da idan kaga an fito da shi, kai da gani daman ka san ƙarya ce, kuma wannan abun yaudara ce, zalunci ne. Mu dai an zalunce mu, duk wanda ya tafi da haƙƙin mu ba mu yafe masa ba.
Ba ka ganin cewa ita wannan gwamnatin za ta ci gaba da tafiya a Kwankwasiya ta koda tana can APC?
Kwankwasiya ɗaya ce fa, kuma jagora na faɗa ɗan Kwankwasiya cikakke kanni halattaccen, wanda idan aka ce amana, wanda ya kai daina da amana, wanda ranar da ba ni da abun bashi ya dana wani. To mu yanzu kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ai yayi bayanai, ya warware mutane, ya cire shakku, kuma sanata ya fito ya faɗa in za a faɗi a faɗi da shi.
In daɗi daɗi, in rashi rashi, sun san wannan komai daga Allah ne. To shi yasa muke ƙara ba masa, dattijo ne, dattijan arziki. Allah ya ƙara inganta masa lafiyarsa, Allah ya amfani zuri'arsa. Babu abin da za mu ce masa sai dai
Misali, yanzu idan aka ce Kwankwason an daidaita, abu ya zo ya bada haƙuri, a za a tafi gaba ɗaya rungumar APC, ya kaga kuma gaba ɗaya?
To ai ne har kullum abin da nake tambaya, shi Abba me aka yi masa? Me aka yi masa?
Ka sani ba haƙƙi a ƙarƙashin ƙasa.
Haƙƙin mu ne ba zai iya biya ba ko me?
A ake ba kansiloli ma ga sanan.
Wancan nasu ne, ai na faɗa maka nasu ne. Mu da muka zo muka yi ba rana ba ruwa iska ba irin da abin da bai da addu'a da kuɗin mu da lafiyar mu da mutuncin mu da dukiyar mu da ƴan uwan mu, ba wanda ba mu kira a zo a wannan tsarin ba. Amma me aka ce mana ƙarshe ma yanzu gashi?
Ta kun yi gaggawa ne da kun ɗan jira.
Gaggawa shekara 2 a lokacin da ya kamata a sallame mu a ba mu haƙƙin mu, ake ganin a'a, ai ta magana jagora a ci daɗi lafiya. Mu dai muna nan gidan amana, muna nan gidan daraja, da abin da Allah ya hukunta zai same mu.
Ku fito da jar hula, kuma ɗaura jar hula, mu je gidan Kwankwaso. Makiya haɗi da mahasada su gan mu ko ba su so, gwanin mu dan yayi gaba, ba za ku kamo shi ba. Muna da babban uba, bai zan irin nasu ba. Sakon Aminu Malashi ne ginin ba.